Bayan kwana 2 da kaɗa ƙuri'ar zaɓen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato CENI ta bayyana zaɓen shugaban ƙasa tsakanin 'yan takara guda biyu, Muhammad Bazoum da kuma Mamman Usman.
Le taux de participation global est de 62,91%. Ainsi, les voix obtenues valides se répartissent comme suit entre les deux candidats en compétition pour ce second tour. Monsieur Mohamed Bazoum, 2 501 459 voix, soit 55,75%. Monsieur Mohamed Ousmane, 1 985 736, soit 44,25%.
Bayan bayyana zaɓen shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum, muka garza a ofishin PDNDS tarayya domin ganin yadda suke murna a sa'ilin da aka faɗi wannan sakamako. Sabon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya fito domin nuna farin cikin shi a wannan rana.
Mes chers compatriotes, je voudrais, en cet instant si singulier, rendre grâce à Dieu le Tout-Puissant pour sa décision de me confier la charge la plus lourde dont il peut gratifier un homme. Nous venons en effet de terminer ce long cycle électoral par l'organisation le dimanche 21 février 2021 du second tour de l'élection présidentielle.
Daga bisani mun ji ta bakin shugabannin jam'iyya a sassa daban-daban a wurin taron.
Lalle kowane ɗan ƙasa dole a same shi da jam'iyyar da yake mara ma ko kuma da ɗan takarar da yake so. Mu muna cikin masoyan Alhaji Bazoum Mohamed, kuma alhamdulillah mun duba mun ga irin yanayin halayyar shi da gaskiyar shi da tsare mutuncin mutane da sauransu da kuma son ƙasa da son ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa. Shi yasa muka jajirce sama da kusan shekaru 20 muna tare, muna tabi sau da ƙafa. Ganin yadda Alhaji Isufu Muhammadu shugaban ƙasa ya yi ma wannan ƙasa aiki, yasa muka ƙara ƙarfafawa akan son mu ga cewa Bazoum Allah ya ɗora shi a wannan matsayi, kuma alhamdulillah Allah ya ji kukan 'yan ƙasar Nijar. Yau muna cikin farin ciki da murna. Kuma babban abin da ya fi burge ni a ƙasata, duk yanda ake ganin wasu alamomin kamar wai a yi tashi hankali ko nawa, a'a, kullum in Allah ya sa aka shirya zaɓe sai a yi shi lafiya, a ƙare lafiya cikin kwanciyar hankali. Wannan shine babban farin ciki na, masha Allah.
To madalla, wani kira gare ka zuwa ga abokan hamayyar ku waɗanda suka faɗi?
Kira da zan yi ga 'yan adawa da su gane cewa wannan ƙasar tamu ce, mu duka uwa ɗai uba ɗai muke. Inda su suka yi nasara ba mu ba, za mu yi biyayya bisa ga adawar da za mu musu, kamar yadda in ba su mance ba, shekara 20 tarayya Muhammadu Isu yana shugaban tarayya, shekara 20 ya yi yana adawa, ba a taɓa ganin inda wata zanga-zanga ta faru mai kama da a tada hankalin ɗan ƙasa ba.
A nan inda kuke cikin shagulgula ko kuma ce murna.
Me za ku ce game da wannan rana?
To alhamdulillahi, masha Allahu, da farko zan gabatar da sunana ga wannan gidan TV mai tara albarka Hausa Bakwai, wanda mun jima da sani ne kuma mun jima muna aiki da shi. A matsayina na shugaban group da asalin Nijar kuma shugaba na Jean Cadre pour la Victoire de Son Excellence Bazoum Mohamed, da farko sunana Hussein Kalfu. Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, alhamdulillahi, alhamdulillahi bila adadi, da Allah ya nuna mana wannan rana na gwarzo zaki dan takararmu shugaba Bazoum Muhammad. Allah ya kashi akan karagar mulki. Mune ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mune ma 'yan ƙasar Nijar godiya da suka fito suka yi cincirindo, suka yi jeri, suka dangwala ma shugaban ƙasa Son Excellence Bazoum Muhammad. Mun gode ma 'yan ƙasa kuma da suka yi cikin tsanaki da ladabi da biyayya don saboda su mutunta doka ta ƙasa kuma su mutunta matsayinsa na zama 'yan ƙasa. Abinda ake so ga ɗan ƙasa dama shine ya fito ya yi zaɓe, in ya yi zaɓe ya koma gida ya jira sakamako.
Su ma mata ba a bar su a baya ba, su ma ga irin nasu batun.
Wallahi yau muna farin ciki, muna murna, muna alfahari da wannan rana saboda mun jima muna jiran wannan rana. Mun gode ma Allah da Allah ya nuna mana wannan rana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Menene goron ki ga 'yan uwa mata?
Goro na ga 'yan uwa mata, ina musu dubun godiya, ina musu kuma sannu da ƙoƙari. Kuma sun nuna jan ƙoƙarin su mata, saboda gaskiya mata sun huto sun sha aiki, mun sha daga. Muna fata shugabanmu insha Allah Bazoum Muhammad ba zai manta da danginmu mata ba. Mu ma a muna wuri mu samu inda muka shiga.
Menene abu na farko da kuke ƙuduri a ma mata?
Abu na farko da muke kuduri a mu mata, mata ya kamata mu ma ko da yaushe a barbar mu baya, ko da yaushe a sa mu cikin mu ma mu kutsa tattare da maza. Lalle ba za mu kai maza ba saboda maza Allah ya ɗaukake su, amma mu ma muna son a kutsa mu a muna wuri saboda mun nemi sankata sankata in mun ci haka nan ubannan na za su bige ni, amma a muna ko ban san ki san ne mata.
To kuna ga wannan zai share muku kuka ke?
Insha Allah, in Allah ya so ya da Bazoum shine mai shirin shaye muna hawayen mu. Mu mata da matasa da 'ya'yanmu da jikokinmu.
To a ƙarshe menene kiran ki ga 'yan adawa?
A ƙarshe 'yan adawa, abun da kira zuwa gare ni zuwa ga 'yan adawa, da Allah su yi haƙuri. Abu ne da Allah Ubangiji ya kaddaro shi kaddara, idan Allah ya kaddaro abu ka sa hannu bi ka runguma. Abu ne da Allah ya riga ya kaddaro shi tun ba a yau ba. Kenan mu jama'a kawai dai pref dai ne za mu nuna me Allah ya riga ya rubuta, Allah ya riga ya kaddaro. Da Allah su yi haƙuri su zo mu haɗa hannu mu yi aikin ƙasa, mu gyara ƙasarmu. Ƙasa mu duka ne, mu duka 'yan ƙasa ne.
Daga Niyami, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, Jamhuriyar Nijar.